Ya Excellency, ya kuka ji da wannan rasuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi ke da rayuwa kuma ya anshi rayuwar babanmu, ubanmu, uban ƙasar nan, Muhammadu Buhari. Allah Ubangiji ya yafe masa kurakuransa. Kuma muna yi ma mutanen jihar Katsina da mutanen Najeriya baki ɗaya ta'aziyar rashi, tun da wannan rashi ba namu ba ne, na ƙasanmu ne. Mun rasa ubansa jagora wanda rayuwar shi baki ɗaya ya kafa ta ne akan yadda zai taimaki talaka, yadda zai talaka ya samu sauƙi na rayuwa. Kuma ba a taɓa yin wani ɗan siyasa ba wanda ya samu martaba da ƙauna a irin yadda ya samu a faɗin rayuwar shi. A cikin ikon Allah ina nan ƙasar Ingila, Allah ya anshi rayuwarsa. Na zo ranar Juma'a domin in duba shi, yau kuma muna shirin tahowa gida muka samu rasuwar shi. Mun je mun mashi addu'a kuma ga mu mun tafi, za mu komo gida mu jira su, mu tare su, tun da labarin da ake gabanmu yanzu shine mataimakin shugaban ƙasa zai zo ya taho da gawar domin a mata sutura.
Kamar a ina za a yi wa shi tsohon shugaban na Najeriya jana'iza?
Yanzu muka rabu da iyalansa a asibitin da ya rasu, kuma an yi ittifaki za a kai shi gida a Najeriya, a garin Daura a jihar Katsina, a yi mashi sutura. Kuma insha Allahu da safe za su baro birnin Ingila domin mataimakin shugaban ƙasa ya taso daga Najeriya yanzu ya zo ya tafi da gawar shi bisa ga umarnin shugaban ƙasa. Kuma za mu je Katsina mu tare su a yi mashi sutura a garin Daura da izinin Allah.
Kamar an sanya lokaci da rana misali na yin jana'izar?
Ba za a iya sanya lokaci ba, amma dai rana in Allah yadda a gobe muke sa ran za a yi zana'i da shi.
Ranar Litinin kenan.
Gobe insha Allah muke sa ran za a yi zana'i da shi, saboda muna sa ran mataimakin shugaban ƙasa zai iso birnin Ingila cikin dare. Da safe za su taho da shi mamacin, a kawo shi a birnin Katsina sabka, mu ɗauke shi mu wuce a garin Daura domin yi mashi sutura. So ana dai sa ran kila zuwa la'asar da izinin Allah kila sun iso, kuma kila wajen wannan lokacin ana iya gudanar da zana'ida in dai duk tsarin da aka yi ya tabbata kamar yadda na bari a bayana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Aminu Ibrahim Doguru. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mashi, Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya shigar da shi aljanna da rahamarka, Allah ka haskaka kabarin shi, Allah ka yalwanta mashi kabarin shi, Allah ka yaye mashi masifar kabari. Ya Allah ka bashi ikon ansa tambayoyin da za a mai a cikin kabari. Tabbas mu 'yan Najeriya, musamman mu 'yan Katsina, musamman kuma mu 'yan Daura Zone, mun yi babban rashin Baba Buhari. Tabbas Baba Buhari bango ne gare mu, amma tabbas muna da yaƙinin cewa insha Allahu Allah ya fi mu san shi, shi yasa ya anshe shi. Ya Allah ka karɓi bakuncin shi.
Hakika yau 'yan Najeriya sun yi babban rashi. Ko na ce yanzu da na fito daga wurin, na fito aiki, na ji wannan babban rashi da aka yi na rasuwar Baba Buhari. Hakika wannan rasuwa ba wai kawai ta iyalansa ba ne, kusan gabaki ɗaya 'yan Najeriya wannan mutuwa ta shafa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ji kan Baba Buhari, Allah ya masa rahama, ya gafarta masa kurakuransa. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Jinyar da Baba Buhari ya yi, muna addu'a Allah ya sa kafara ce, Allah ya kankare masa zanubinsa.
Mun yi rashi baki ɗaya a Najeriya da Afirka da duniya ma baki ɗaya. Wannan bawan Allah Baba Buhari, kowa ya san shi, mutum ne mai gaskiya da riƙon amana. Mutum ne wanda Allah ya jarabce shi da 'yan uwanmu 'yan Najeriya, wanda ya zo lokacin da ya samu mulki yake ganin za a samu sanity a Najeriya tare da aminci, amma cikin iko Allah waɗanda suka cuce shi, suka cuci al'umma, suka ci amana al'umma, sun yi abin da suka yi. Yau bawan Allah nan ya bar duniya, muna masa fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Su kuma duk waɗanda suka yi aiki tare da shi suka cutar da shi da gangan.
Sun sani domin su ɓata masa suna, su sa a zage shi, a ci mutuncinsa. Yau ya basu da duniya da kuma al'umman da suke kallon su akan wannan abin da suka aikata. Allah ji kan baba, ya sa ya huta. Assalamu alaikum.
Muna cikin alhini na wannan rashi da muka yi a wannan yammaci na yau Lahadi 13 ga watan Yuli shekarar 2025 na rasuwar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Muna addu'ar Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna makoma, ya yafe masa kurakuransa.
Ina mai jajinta ma 'yan uwa al'umman Najeriya da ma musulmin duniya gaba ɗaya wannan rashi da muka mareci marecen na ranar Lahadi da shi na rashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ubangiji Allah ji kanshi, Allah ya mishi rahama, Allah ka yayi mishi, Allah ka sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman Umar na Allah daga Sokoto.
DW Hausa, Hausa, Hausa.